Ina tabbatar muku da cewa zuwan Bature Najeriya ta Arewa asara ta zamar mana, ba ta zama mana riba ba, saboda mun rasa a lot of values, darajoji da kimomi da abubuwa masu ɗimbin yawa, mun yi asararsu. Har yanzu abin da Bature ya kawo mana bai substituting, bai tsaya madadin abin da ya rusa mana ba. Ina faɗin wannan ne domin amsa ga waɗanda ke ganin wai waɗannan mutane da za a ce komai na Bature a cire shi, ya za su yi su rayu? Ku bar mu, za ku ga yadda za mu rayu da namu ɗin, ba mu buƙatar komai nashi. Amma matsalar an samu wasu 'yan baya ne lalatattu, malalata, shine suka kasa tashi su haɓaka waɗannan abubuwa. Yanzu ga wani littafi a nan, a zamanance wani malami ya rubuta shi, a Dr. Muhammad Abdulkadir Abu Faris, ya ce Annizamu Siyasi fil Islam. A cikin wannan littafin ya kawo yadda ake zaɓen shugaba a Musulunci. Babu kafa jam'iyya jama'a, babu kafa jam'iyya, babu wannan saka ƙuri'a da ake laye ana dangwalawa. Duk wannan tsari ne na dimokuraɗiyya wanda ke kawo gaba da ƙiyayya da zubar da jini da sata akwati da rashin gaskiya. Ba sai na yi sharhi ba, kowa ya san haka. A Musulunci mai ake yi shine shura ake yi. Shura, shura su ne yanzu muka gada da muke gani a yanzu a gidajen sarakunanmu, su ne ake kira kingmakers. Ƙarya ne a ce wai gwamna ne ko shugaban ƙasa zai naɗa sarkin musulmi ko kuma sarkin ƙasa. Ƙarya ne wannan, babu wannan. Ma'ana Bature ne kenan, gwamna Lugga ne zai naɗa sarki irin na Zazzau ko na Kano ko kuma sarkin musulmi. Babu wannan. Kingmakers ɗazu sai da muka kawo su ne su Ɗan Fodiyo suka tsara su. Ko kingmakers ɗin ana samun musulmi ne masu hankali, malamai, dattawa, waɗanda suka san ya kamata da ya dace, kuma suna zaune da mutane, suna ganin a cikin mutanen nan wane ne aslah, ya fi dacewa lil khilafa. Sai a je a ɗauko wani ɗan talaka, sai a ɗora shi ya zama gwamna yau ko ciyaman ko shugaban ƙasa, wanda bai san kowa ba, bai san komai a cikin wannan tsarin ba, wai shine zai zaɓar mana wanda zai dace ya zama mana shugaba. Ba dole ne a samu corruption a cikin zaɓen shugaban ba? Ko kuma a ce duk wanda inna rududu jama'a kawai suka tsaya a bayan shi suka saka mishi ƙuri'a, shi ya cancanta. Ina dattawa, ina malamai? Wai ba a neman shawararsu. Wannan ba shine Musulunci ya kawo ba. Ina fatan ku samu wannan littafin jama'a, gashi, Ilanun Nakir ala Ghulati Takfir wa ma'ahu Nasiha bi bayan turuq al-jihad wa ghairi sahiha. Wannan malamin sai da ya bayyana duk tsarin da Musulunci ya kawo da kuma tsarin da Musulunci yake faɗa da shi. Yasa wannan kafa jam'iyyu jama'a, shi ma demokuraɗiyya ce wadda in Allah so sai mun rusa kafira insha Allah. Za mu saurara a nan insha Allah.